Yaya za a yi talaka ya samu sauƙi? Mu ne wani talaka ba zai iya zuwa nan ya bayani ba. Mu ne muke da damar da za mu zo mu yi talaka bayani domin me hankalin su ya kwanta. Amma a ce an ba mutane kuɗi domin su sauƙaƙa wa al'umma, masu kamfanin nan su kasa karya kaya a kasuwa, kuma mu mu shiru, wallahi ba za mu shiru ba. Magana ake shinkafa, da izinin Allah nan ba da daɗewa ba talaka sai ya siye ta ₦35,000.
Kana ta magana.
Magana ake a karya kayan masarufi. Idan ba za su iya ba, ina tabbatar ma mu kuma za mu ba mai girma shugaban ƙasa shawara a buɗe boda domin kayan abinci ya karye. Mutum nawa so suka karya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da yake tafe da ni, ina so in yi bayani ne akan ita wannan kasuwa tamu mai albarka ta kasuwar Singa, ƙarƙashin shugabanci na Alhaji Junaidu Muhammad Zakari, wanda a yanzu mutanen kasuwa suna kallo irin ƙoƙari da ake na ayyuka na shara, kamar yadda mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir yake ƙoƙari ya ga an kawar da shara daga jihar Kano. To haka mai girma shugaban kasuwar Singa Alhaji Junaidu Muhammad Zakari yake ƙoƙari ya ga an tsaftace wannan kasuwa tamu. Duk wanda ya sani zai ga ana shara yanzu, an ƙaddamar da shara ta yau da gobe, kullum za a share kasuwar nan. Bayan wannan ana share magudanar ruwa anytime. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne da ƙungiyar kasuwa. Shi yasa nake yaba mai girma Ali Muhammad Adakawa da mai girma Ali Sani Isa, irin su Ali Sani Sambatu, su ne manyan-manyan iyayen wannan ƙungiya, irin su Ali Ibrahim Danyaru. Ba ƙaramin gudunmawa suke bayarwa da wannan ƙungiya ba. Don haka a yanzu magana da ake, dama a baya na faɗa, an kawo motar kashe gobara, wanda a tarihin kasuwanni ba a taɓa kawo mota ta kashe gobara ba sai a kasuwar Singa, wanda ƙungiya ta mallaka. Wannan irin wannan jagoranci ake nema domin al'umma su san cewa ana shugabanci wanda yake tafiya kafaɗa da kafaɗa da ɗan kasuwa na ƙasa. Wannan shi ci gaban muke nema, shi yasa mu kanmu muka tsindima wannan ƙungiya. Kuma mutane suna maganar cewa ai mu 'yan Amata ne. Ko yanzu ina goyon bayan Amata a tsakanin national da state, domin ina goya shi kansa Alhaji Umaru Usaini baya da shi kansa Alhaji Ayuba Muhammad Kinna, su ne shugabanninmu na ƙasa da na jiha. Amma ƙungiya wacce take ta ɗan kasuwa zalla, to ba sama da ƙungiyar Semda, domin dama saboda kasuwar Singa a kafa ta domin a ciyar da kasuwar gaba. Kuma alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ƙungiyar tana yin abin da ya dace. Shi yasa al'ummar kasuwa a yanzu an yi membership card na ɗan ƙungiya sama da 18,000, wanda aƙalla mutum 50,000 ake so a yi ba. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce muka samu.
Amma wani sai ya ce wannan ka zayyana ci gaban da kuka samu a iya cikin kasuwar, banda wani talakawa al'ummar gari wanda a iya cewa don su kuke kasuwancin. Su wani abu za ku yi ganin su ma sun fara sara, musamman lokaci da ake ganin kayayyakin masarufi suna ƙara yin tashin doron zabi?
To a nan abin da nake so in faɗa wa masu kamfaninnika, manyan kamfaninnika da matsakaita, su ji tsoron Allah. Babu yanda za a yi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmadu Tinubu da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf suna ƙoƙari a ga an kawo sauƙi ga talaka. Yau dala abin da ake sayar ita ₦950, amma babu wani mai kamfani wanda ya zo ya gaya wa al'umma cewa ya karya kayansa. A daina ɗora ɗan kasuwa cewa ɗan kasuwa ne yake ƙara farashi a kasuwa, laifin kamfanin ne. Idan har mai kamfani za a ba shi farashin dala ₦950 su ci gaba da azabtar da talaka, to mu shawarar da za mu ba mai girman shugaban ƙasa, a buɗe boda a je a shigo da kayan masarufi, kayan abinci. Shinkafar nan a telan abin da ake sayar ita dala 35, in ka auna ba ta fi ₦32,000 ba ko da uku. A Najeriya abin da in ka so Thailand za ka sayar da ita bai fice ₦40,000 ba ko 42. Ya za a ci gaba da azabtar da talaka haka?
Idan kana cewa laifin masu kamfaninnika ne, talakawa da suke jin kan ƙasa ƙasa sai su yi mamaki, ta yaya za a ce laifin kamfani ne tashi da kuma saukar kayayyaki a kasuwa?
To shikenan, an ce yanzu dala ₦950.
Tun da ta da ₦950, ka taɓa jin wani wanda yake da kamfani ya shigo ko kafafen yaɗa labarai ya yi magana cewa sun karya kaya, domin ɗan kasuwa ya tabbatar cewa an karya kaya domin shi ma ya rage? Ba wani mai kamfani da ya wannan abu.
Dama su ne za su karya kayan su kafin ku rage.
Mai kamfani ne zai karya. Yau idan mai kamfani ana sayar da shinkafa ₦60,000 a kasuwa, ina tabbatar ma shi wannan ɗan kasuwar, in dai mai kamfani ya mai da ita ₦50,000 a guji kai, wallahi wani ma a 50,000 ɗin sai ya rage dan ya sauya da barka. Ya san arhab ba za ta tsaya iya nan ba. Nan ba da jima ba, da izinin Allah, talaka ya sha huruminsa. Da izinin Allah shinkafa 'yar gida ba za ta wuce ₦30,000 ba ko 35 saboda rushewar dala.
Ga shi ka faɗi ƙoƙarin da gwamna da shugaban ƙasa suka yi wurin wannan sauke dala da sauransu. Ita wannan ƙungiyar taku ba shirin ko kuma wani gangami da za ku yi wurin ganin an tunkari su shugabannin waɗannan kamfaninnika domin a nusar da su ga halin da ake ciki, sauke kayayyakin su?
Alhamdulillah, muna nan muna tattaunawa da shauran 'yan kasuwa da manya-manyan 'yan kasuwa da ƙungiya domin a tunkari mai girma gwamna da 'yan majalisunmu da sanatocinmu, domin a tunkari mai girma shugaban ƙasa. Idan masu kamfaninnikan nan da aka ba wa kuɗi rance domin su zo su sauƙaƙa wa al'umma kayan masarufi, idan ba za su iya ba, to mu kuma za mu roƙi mai girma shugaban ƙasa ya buɗe boda a je a shigo da abinci, domin me babu abinci a ƙasar. Su waɗanda suke da madafun ikon aka ba su jari domin su zo su samar da abinci sun kasa. To in ba za su iya ba, za mu sa waɗannan shugabanni namu a gaba domin su isar da saƙonmu, domin a buɗe boda a shigo da kayan shinkafa da taliya da mai domin talaka ya samu sauƙi. Ina tabbatar ma in an buɗe boda, shinkafa ta ta waje, in ta za a buɗe boda, sai mun sai da ita ₦40,000 a kasuwa. In ko ta da 40,000, to ta gida da izinin Allah ba ta fi 25 ko 30.
Magana ake ta amma an buɗe bodar, 'yan kasuwa har yanzu a babu abin da za a fita a siyo kayayyakin. Ta wani ɓangaren kuma suke koka da kansu cewar za a karya su, za a shigo abinci daga waje, ta yadda su nasu da suka sa kuɗi suka sai na gida da tsada a kenan sai dai sai asara ko kuma su rushe. Ta ina kake gani za su gamsu da wannan ƙuduri ko kuma wannan a roƙo da za ku je ku yi a gare su domin su je su tunkari shugaban ƙasa da gwamna?
Ai a baya na faɗa, idan an ce su suna nema su rushe, mutum nawa suka rusa su? Duk ɗan kasuwar da ka gani yanzu tagumi yake. Magana ake ta sun zama 'yan jari hujja su waɗannan masu kamfanin sun kare 'yan kasuwar. Da idan kana da jarin tirela ɗaya, yanzu jarin ka ya dawo na guda 100. To waɗannan masu kamfanonukan da aka ba wannan kuɗin, in an ce su za su rushe, mu ba mu rushe ba, mutum nawa suka rusa? Su rushe mana, me ya shafe mu? Magana ake ta talaka yana cikin wani irin wani hali. Yaya za a yi talaka ya samu sauƙi? Mu ne wani talaka ba zai iya zuwa nan ya bayani ba. Mu ne muke da damar da za mu zo mu yi talaka bayani domin me hankalin shi ya kwanta. Amma a ce an ba mutane kuɗi domin su sauƙaƙa wa al'umma, masu kamfanin nan su kasa karya kaya a kasuwa, kuma mu mu shiru, wallahi ba za mu shiru ba. Magana ake shinkafa da izinin Allah nan ba da daɗewa ba talaka sai ya siye ta ₦35,000.
Kana ta maganar shinkafa shinkafa, ina maganar fulawa da sukari da taliya da sauransu, wanda ana ganin wasu duk a nan gida Najeriya ake yin su?
Wannan maganar da muke kenan, in har za a buɗe boda a je a shigo da shinkafa, to za a shigo da alkama. In ko za a je a shigo da alkama, ina tabbatar ma masu kamfanonukan in an shigo da ita za su karya ita kanta fulawa. Babu yanda za a yau buredi na ₦700 yaro ɗan yayi ya fi share shi yake cinyewa yake. Ya za mu zauna haka? Ya za mu zauna wasu tsirari suna azabtar da sama da mutum miliyan 200 kuma mu shiru? Talaka yana cikin wani hali. 'Yan majalisunmu da sanatocinmu, ku gaya mai girma shugaban ƙasa, idan masu kamfanin nukan nan da aka ba rancen kuɗi ba za su iya karya kayan masarufi ba, to a ƙwace wannan kuɗaɗen, a buɗe boda a je a shigo da kayan abinci, domin talakan Najeriya ya san cewa ana gwamnati wacce ya zaɓa da hannunsa. Mu muka fito muka zaɓi Bola Ahmed Tinubu, mu muka zaɓi mataimakinsa Kashin Shetima, mu muka zaɓi 'yan majalisun nan gaba ɗaya, domin ba wata maganar jam'iyya, magana ake an zaɓe su Idan ba su yi abin da ya kamata ba, Allah yana kallo. Mu kuma idan ba mu zo mun faɗa ba, Allah yana kallon mu. Magana ake a karya kayan masarufi. Idan ba za su iya ba, ina tabbatar ma mu kuma za mu ba mai girma shugaban ƙasa shawara a buɗe boda domin kayan abinci ya karye. Mutum nawa so suka karya.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina tabbatar da al'ummar kasuwar Singa an samu shugabanci jajirtacce wanda yake aiki. Yanzu aikin shara ya kankama, kullum za a ci gaba da aikin share kasuwan nan domin mi koyi da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf a ƙarƙashin jagorancin Barista Ganar. Mutum ne wanda aka ba shi aikin wannan shara domin ya ci gaba da tafikar da wannan harka. Kuma ina godewa su kansu wanda suke dafa Alhaji Junaidu Muhammad Zakari, irin su Ibrahim Manchester, irin su Aminu Dogara, ga irin su Abubakar Mashariya, irin su Roja Jamilu Roja. Mutane ne wanda aka haɗu aka tabbatar da shugabanci a ƙarƙashin eldar ɗin kasuwa, irin su Ale Salisu Sambado, su Ale Sani Isa, su Alhaji Ibrahim Ɗan Yaro, ga su nan daban-daban, irin su Malam Hamisu Rabi'u, waɗanda suka haɗu suka tabbatar da wannan ƙungiyar. Ka gaya wata ƙungiya da za ta motsa in ba wannan ƙungiya ta mu ta Simda ba. Magana ake, da izinin Allah wannan ƙungiya za ta kai al'ummar kasuwar Singa ga gaci.